الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Alhamis, 3 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 15 ko 16?
15.
15 ga watan April ya 2021. Insha Allah ta'ala za mu tashi a inda muka tsaya jiya. Jiya mun tsaya kan aya ta 200 da nawa?
71.
Da 70?
Da ɗaya.
Da ɗaya. Ma'ana yau za mu tashi 272 kenan insha Allah. Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mun Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laisa alaika hudahum, shiriyar su ba ta a hannunka, walakin Allah, sai dai cewa shi Allah ya hadi man yasha, yana shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya, fali anfusikum, domin amfanin kawunan ku ne. Wa ma tunfiquna, ba ku ciyarwa, illa ibtiga a wajhi Allah, sai dan neman yardan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya, yuwaffa ilaykum, za a cika muku, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Imam Abu Abdurrahman An-Nasa'i rahimahullah ta'ala ya rawaita hadisi ingantacce daga Abdullahi da Abbas, Allah ya yarda da shi, cewa na daga cikin dalilin sauka wannan ayar, akwai sahabban manzon Allah mutanen Madina, al-Ansar, wanda suna da ƴan uwa wanda ba musulmi ba, suna da ƴan uwa wanda ba musulmi ba. To sai suke niyyar cewa suna son su taimaka wa ƴan uwansu da dukiya, su sahabban kenan, amma ba za su ba waɗancan ƴan uwan nasu wanda ba musulmi ba, tunda addini bai hada ba. Suna ganin laifi ne ka taimaka ɗan uwanka kafiri da dukiyarka. Sai Allah ya saukar da wannan ya ce, a ai hana su taimakon ba zai iya shiryar da su ba, don shirya a hannun Allah take. Kuma har ila yau an ce cikin dalilan a sauka wannan ayar, Asma'u ɗiyar Sayyidina Abubakar, Allah ya daidaita, kakanta Abu Quhafa, mahaifin Sayyidina Abubakar, Bai musulunta da wuri ba, har aka jira zuwa Madina bai musulunta ba, har aka je yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Ahzab, duk bai musulunta ba. Mahaifin sai na Abubakar bai musulunta ba sai shekarar Fathu Makka, shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, Makka zuwa Madina. To kafin musuluntarsa sai ta taɓa niyyar cewa za ta taimake shi da dukiya, shi kakan nata kenan. Sai ta ce ashe ba musulmi ba ne ba, sai ta fasa. Su suna gani da aka yi wannan zai sa su kafiran su canza shawara su musulunta. Sai Allah ce laysa alayka hudahum ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba sahabbanka ba, kai ma da kake shugaban baki ɗaya, shiriyar mutane ba hannunka take ba. An gane? Walakin Allah ya hadi man yasha. Allah na shiryar da wanda ya so ne. So musguna mutum bai musuluntar da shi, bal ma in akwai abin da ke tasiri a musuluntarsa shine taimaka masa da tallafa masa. Tun an gani da yawa ai waɗanda suka musulunta ta hanyar kyauta manzan Allah da sahabbansa sun fi yawa ninkin ba ninkin akan wanda suka musulunta ta hanyar yaƙi. Na faɗan fahimci wannan karatu. So shirya a hannun Allah take. Daga nan ne malamai ke cewa idan kana ɗan uwa wanda ke kafiri, to haƙƙin ka taimake shi daina kanka, kuma sadaka ma ta nafila za ka yi bashi, amma banda ta farilla. Sadaka farilla ba iya ba kowa sai musulmi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an akhudha sadaqatin min aghniyaikum thumma arudduha fi fuqaraikum. Allah ya mani umarni na karɓi zakka a hannun mawadatan ku musulmi in maidawa talakawan ku musulmi. A shekara ba kafiri zakka ko sadaka wadda take ta farilla. Hatta zakatul fitr ba iya ba kafiri, don zakatul fitr wajiba ce, amma duk sadaka da ba ta farilla ba yana halatta ba kafiri. To kun ga wannan ayar cewa ya Rasulullah shirye su ba ta hannunka, mun ganta karara a rayuwar Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali. Idan ka cire Khadija mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya tarki manzon Allah kaman Abu Talib, amma bai musulunta ba. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Allah ya ce su Abu Talib suna hana taɓa manzon Allah, su kuma suna nisa daga addinin nashi. Ba yadda manzon Allah bai yi ba, Abu Talib musulunta. Yana kwance a gadon mutuwa, manzon Allah ya ce ya am qul la ilaha illallah, ya ka dan wa mahaifina ka ce la ilaha illallah, kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ka faɗi wannan kalmar ni kuma na maka alƙawarin zan tsaya in kare ka gaban Allah sai ka shiga aljanna. Wanda dukkan musan wannan wata dama ce wadda ba kowa ke ba ba. وليست التوبة للذين يعملون السيئة حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن يموتون وهم كفار. دي سورة النساء. Allah ce duk mutumin da ke aikata mummunan aiki sai da ya zo zai mutu ya ce na tuba, Allah ce ba mu yafe masa. Amma shi Abu Talib ya zo zai mutu, manzo Allah ce ya faɗi kalmar shahada, shi kuma ce ta shugaban Allah, amma bai faɗi ba. Ya mutu ba a musulmi ba. Manzo Allah ya mai zafi, ya manzo Allah ciwo, yana ta damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala sanar da shi suratul qasasi, sura ta nawa ce ma? 28 ko? Yawa, sura ta 28. Ya ce masa menene?
Innaka la tahdi walakin Allah ya Rasulullah, baka iya shirya da wanda kake so, Allah ke shirya da wanda ya so. Da ayar suratul Qasasi da wannan ayar suna nuna mana shari'a ta wace ce? To ayar suratul Shura, suratul Shura sura ta 42 a jerin sura Alƙur'ani mai girma, sai Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri wala al-iman walakin ja'alnahu. Sai aka ya nan ne mahallu shahidi, wa innaka latahdi ila siratil aziz al-hamid. Ya Rasulullah, lalle kai kana shiryawa zuwa ga tafarkin mabuwayi wanda ya cancanci a gode masa. In ji suratul Shura, lalle kana shiryawa. Nan kuma an ce laysa alayka hudahum, kasa sai an ce innaka la tahdi man ahbabta. To ya za a yi yanzu? Na'am, malaman musu suka ce ba sai ka wahala banza, suka ce ka je suratul Ibrahim za ta warware ma zan tuka baki ɗaya. Allah zai ce ma wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Menene? Fa yudhillu Allahu man yasha. Kaji Allah ce ba mu taɓa turo wani manzo ba face da harshen mutanensa don ya yi masu bayani. Idan yi masu bayani sai Allah ya ɓatar da wanda ya so, ya shirya da wanda ya so. Kenan ashe innaka latahdi ila siratal aziz al hamid, ila siratal mustaqim. Ashe tana magana ne cewa shiryewa ce ta me? Ta bayani. A wacce na karatu manzan Allah na shiryawa ta bayani. Wali kulli qaumin had, da suratul Ra'd. Kowace al'umma akwai mai shirye da ita, amma shiryawa ta mace ce ta bayani ce, amma shiryawa ta dacewa a bi daidai wannan Allah kaɗai ke yi. Mun gane karatun nan? Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka ciyar na dukiya don kawunan ku ne. Duk abin da kuka ciyar na dukiya don kawunan ku ne. Nan me ya nuna cewa khairin dukiya ce? Na'am, khairin me ya nuna cewa dukiya ce? In fact, da kyau, tun na ce ciyarwa, ashe dukiya ce kenan. Akwai inda khairun zai zo Alqur'ani ba maganin cewa ba ake magana ba, ba maganin dukiya ba cewa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, dukiya ce nan wannan. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sura Anfal ko? Ya annabi, ka ce wa fursunonin da ke a hannunku, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khaira, in Allah ya sa ku dukiya cikin zukatanku. Na'am, in ya san me? Eh, kun shiru. In ya san cewa fa alkhaira cikin zukatanku, yu'tikum khaira mimma ukhidha minkum, zai ba ku me? Hmm? Kun shiru kuma. Yu'tikum khairan, zai ba ku me liman? Zai ba ku dukiya. Khairan mimma ukhidha minkum, fi abin da fi alkhairi fiye da naka karɓa hannunku. Ta aya ɗaya ce. In ya'lamu Allah fi qulubikum khaira, khairan farko alkhairi a zuciya, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum dukiya. Dama Qur'ani ya saba da raunin larabcin.
Wa yawma taqumu as-sa'ati yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kazalika kanu, suratul Rum. Wa yawma taqumu as-sa'a, ran da me za ta tsaya? Yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su dinga rantsuwa, ma labithu gaira sa'a, ba zo na duniya ba sai me awa guda. Kaga sa'a a farkon ayar alkiyama, sa'a a ƙarshen ayar awa guda. Kuma ji wani karatu? To shine a nan wurin wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ce na dukiya fali anfusikum, don kawunan ku ne, ba ƙara Allah da komai kun ciyar, amfanin kanka ne. Don menene? Duk abin da kuka ciyar na dukiya tajiduhu, za ku sami shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin magabata an ce akwai wani malami mai dukiyan gaske, mai yawan kyauta, ya ba maraya, ya ba wanda mijinta ya mutu, ya ba wanda aka saka, ya ba mara lafiya, ya ba almajirai yan uwansa. An gane? Amma sai ya dinga rantsuwa da Allah shi bai taɓa wa kowa alkhairi ba. Har nan yake billahi allazi la ilaha, tun da nake ban taɓa kowa alkhairi ba. Muka shan shaida yana taimaka limamai, yana taimaka ladane, ma da ta Qur'ani da sanar sanansu. To ga ta malam, wannan rantsuwa taka da nauyi ba. Kace ban taɓa ko alkhairi ba. Wani da gidan shi ya rushe, ba shi ba kai ka mai gida ba? Ce ni ne. To ba alkhairi? Ya ce wallahi ban mai alkhairi ba. Wane da ubansu ya mutu, ba kai ka ɗauki nauyinsu ba? Ce ni ne. Ba alkhairi? Ya ce wallahi ban mai alkhairi ba. Ah, ake ta mamaki. To ga ta malam, a ba mu sani. To ai Qur'ani ya faɗi, wa tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk duke da ke cewa dan kaina ne, ba dan su ba, yi wa kai ne. Da Allah inda masu kuɗin muna don fahimta, ya ka gani? Ai da kowa shaida. Amma mutum gani yake idan ya baka kai ya taimaka, bai san ya taimaki kansa ba ne ba. Allah ka samu dace. Menene? Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah. Ba ku ciyarwa face dan neman yardan Allah. Nan karatun guda biyu akwai a nan wurin. Na farko dai Allah na ba da shaida ga sabon manzon Allah ne. To aka ga sahabi ya ciyar, to Allah na ba da shaida ya ciyar ne dan neman yardan Allah. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah. Ku sahabbai ba ku ciyarwa sai dan neman yardan Allah. Sai karatu na biyu, wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah. Ku mu'minai kada ku ciyar face da neman yardan Allah. A gane karatun? Karatun shaida ne ga sahabbai. Allah na ba da shaida imanin su, mu kuma umarni ne gare mu. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah. Kada ku ciyar face da neman yardan Allah. Idan ka ciyar da neman yardan Allah, duk inda ya fada bai fada banza ba. Ba nan nace muku ran nan ba, kuɗin da Samsa suke badawa in suka je zance, in dai sun je da kyakkyawan niyya ba za su yi asara ba. Mun wannan karatu ko mun wannan karatun ba? Mun yi shi. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wani mutum ya ce la atasaddaqanna laylata bi sadaqatin. Da yaddan Allah zai sadaka a daren yau. Manzo Allah ce fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniya. Da dare yayi cikin duhu sai ya ɗauki kuɗi niki niki, sai ga wata mace kai sai mika mata. Ashe mata karo ce. Tunda da duhu karo ya ba sadaka, kuma kaya lafiyayyu. Gari na wayewa, kasan mutane ba su gari su gyale. Manzo Allah ce Fa asbaha an-nasu yatahaddathun. Mutane suka waye gari ana ta yada labari, wai ya rasa aikin yi ma, karo ya ba sadaka. Ba san ko waye ba. Shi kuma da ji labari ya ce, Allahumma lakal hamdu ala zaniya. Ya Allah, na gode ma da ka ba ni daman ba karo a sadaka. Da daren yau zan sake sadakar. Ila ta jiya ba ta yi ba. Inda ka da cewa ta yi na malamalu bi niyya, in ma ta yi, in ma ba ta yi, Allah da ya dai gani. An wuce gun. Dare na yi, ya ƙara fidda kaya masu nauyi. Ila ka ce ma shi mai sa bai sarka da rana, shi bai sa gane mai sarkar ne. Yana yawo, yana yawo, shikenan sai ya ga wani, ci malam ungo sadaka. Sai ya ansa. A shirin alhazan birnin ne yan iskan gari. Alhaji ne kuɗi kamar suka ce shaba bai alheri. Mawadaci, kasan marowaci duk kuɗinsa in ka bashi naira 10 sai ya sallaci. Tun da marowaci ne shi bai ibada. Ashe mawadaci ba sadakar. Gari na wayewa aka ci gaba da surutu, wani ya ba Alhaji wani sadaka. Alhaji wani shi na kuma shi shikin gari ne ya ansa. Mai sadaka ya ji labari. Ya ce, Allahumma lakal hamdu alal gani. Allah na gode ma da ka bani daman ba mai kuɗi kuɗi. Da dare za a sake sadakar. In ma ba ta yi ba, za a yi wadda za ta yi yanzu. Dare na yi, ya kara ɗauko kaya nike kaya ba, in na ce kaya nake ni. Yawwa, yawwa. Kuɗi masu lumfasa da kansu. Kasan kuɗi suna da yawa, sai ka suna motsi da kansu. Shikenan yana yawo, yana yawo, sai gudu mutum zai bashi kuɗin. Ashe ɓarawo ne. Gari na wayewa ka ta labari, wani ya rasa wani yi, ya ba ɓarawo sadaka. Yi labari shi, Allahumma lakal hamdu ala sariq. Allah na gode ma da ka bani kuɗin da ba ɓarawo sadaka. Kwana nawa kenan Najeriya? To zai ƙara na hudun fa. Sai Allah ya ce annabin zamani a kira shi a gaya mai cewa qad qubilat sadaqatika, duk sadakar da kai an karɓa. Domin ka yi ne ibtiga a waje Allah, don neman yardar Allah. Karuwar da ka ba sadakar nan ta yiwu dalilin sadakar nan ko dalilin da kaya ne masu yawa ta daina karuwancin. Ya amfani ko bai amfani ba? Mai kuɗin na matsiyaci da ka ba sadaka ta la'allahu ya'tabir fa yunfiq mimma atahu Allah. Ta yiwu ya zamanto wa'azi a gare shi, shi ma ya fara ba da ci abin da Allah ya bashi. Ta yi amfani ko ta amfani ba? Barawon nan ta yi dama talauci sa shi sata, daga ba sadakar ta yi ya daina sata. Kaga man tunfiquna illa ibtiga wajhi Allah. In za ka ciyar, ka ciyar da neman yardan Allah. Ko hannu wa ya faɗa, Allah zai karɓa. An gane karatu? Sai Allah ce min. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah zai cika muku ladan ku. Yuwaffa, cikon lada. Ka fahimci karatun. Duk alkhairi idan kai a nan duniya, sai an ma sakayya a nan duniya. Ka ji karatun? Duk alkhairi in kai a duniya, sai an ma sakayya a duniya. Lahira ciko za a baka. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha anin nari faqad faz. Wa mal hayatud dunya. Inji Lan'ami ko? Na'am. A wace sura ce? Ali Imrana. Na'am. Daga farko ko tsakiya kuka ce? Ƙarshe ƙarshe. Ka ce ma ƙarshe kawai ba ni ba shin ba shin ba. In ka raba sura gida uku, ai ka ba ci fiye da kashi biyu a nan wurin. Allah ce tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah.
Za a cika muku ladan ku ne ranar gobe alkiyama. Shi yasa duk abin da kake yi a dashe kake yi. In khairan fa khair wa in shar fa shar. Allah kare mu da kare sa. Sai Allah ce wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Sai ce ya
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Irin wannan karatu da ake fa, shi dan Najeriya shi sanin wannan karatun ba. To mu kuma ba mu tsallake. Yawwa, shi dan Najeriya dinga ce a ba da ba da nan bai cikin daɗin karatun. A dai ce dai ayi sallah ne shikenan. Eh, a dai a ce ayi sallah, yawwa, to zai iya sallah shi. Amma a ce a ba da a ba da ɗin nan ba shi. Ji yake amma za mai. To amma ka sani bawan Allah, abin da ka ba da shi ne naka. Wanda ka ci ƙasar da shi za ka yi, wanda ka yi tufafi da shi tsohon da tufafin za ka yi, wanda ka bari a baya hisabi za a ma a kansa. Ni magana ne ba naka ba ne ba. Bisa wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yanka ragon layya a gidansa, kamar da muka sani duk shekara raguna biyu ke yankawa. A gyara ragunan, duk wanda ya zo zai ce a shiga gidan suna wajen Aisha, kan sarkin kyauta ne shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fi iska kyauta. Ka san iska ko dan tsabakin kyauta har gidan kafiri shiga take ya samu sauƙi sauƙi. To wallahi manzo Allah ya fi ta kyauta. Duk wanda ya zo a suna ba ba da. Can bayan la'asar ya shiga gida, Aisha ya nama? Ta ce duk ya kare, sauran ɗan kaɗan. Shi a ɗan kaɗan ne zai kare, mafi yawan ya tabbata wajen Allah. Duk wanda aka ba da shi ne tabbata shi a wajen Allah, wanda za a ci dinna shi ne ke karewa. Allah ka samu dace. Kamar an tambayi Allah, to Allah kana da shi a cewa to wa za a ba? Yace lil fuqara'i, a ba fakirai, alladhina usiru fi sabilillahi, waɗanda aka kange su domin yi wa addinin Allah hidima. La yastati'una darban fil ardi, ba su iya kai koma bayan ƙasa. Ya sabumul jahil aghniya, jahilin ya gansu ya ɗauka mawadata ne. Min ta'affuf, saboda kama kai. Ta'rifuhum, kana gane su, bisimahum, da alamunsu. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su tambaya mutane tare da naci. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na dukiya, fa inna Allah bihi alim, Allah ya san da shi. Kaga Allah ce lil fuqara, ga fakire za a ba dukiyar. To wasu fakiran na su waye su? Sai ka je suratul hashri. No karanta man to muji. Da zina ukhriju wa yansuru Allah ulaika menene kajo ya ce lil fuqara al muhajirina, ga fakirin nan masu hijira, allazina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, yabtaguna menene? Suna neman falala daga Allah da yardan Allah. Amma duk da haka fa wa yansuruna Allah, suna taimaka Allah da manzon Allah. Ulaika humus sadiqun, waɗannan Su ne masu gaskiya cikin imani. Kaji wanda talauci bai hana su taimaka addinin Allah ba, su ne masu gaskiya cikin imani. To kai kuma kana da shi bai taimaka addinin Allah ba, kaga ku ne masu ƙarya a cikin imani kenan. Eh, adama komai na da kishi sako wa bididdi ya menene tatamayyiz al-ashya. Eh, to fukara ɗin nan allazina usiru fi sabilillah, wanda aka kange su domin wa addinin Allah aiki, lambawa cikin su suna ashabu sufa. Ashabu sufa ko Ahlus sufa wasu mutane ne cikin sabon manzan Allah. Abu Zar al-Ghifari ya ce ina cikin su, mu 400 ne. Ya ce mu 400 ne. Su sun yi hijira sun zo Madina ba ko sisi don addinin Allah. Kuma an gama rabo ga mutanen Madina, wane jeka da wane gidanka, wane jeka da wane gidanka, wane jeka da wane kasuwarka, su ba wanda za a haɗa su da su. Su 400. Sai manzo Allah ya ce to maza maza a yi musu bukka ko rumfa a cikin masallacin manzo Allah. Wannan shi ne sufa ɗin. Nan suke wuni, nan suke kwana. Abu Zar al-Ghifari ya ce idan yamma ta yi sai mu ta wajen ƙofar gidan manzon Allah. Ashabu sufa ɗin mutum 400. Ga mutanen Madina su ma sun zo. Sai manzon Allah ce wane? Ce na'am, je kada mutum biyar gidanka su ci abincin dare cikin ashabu sufa. Ce na gode ya Rasulullah, Allah saka alkhairi kaji. Eh? A har gobe mutumin Madina shi ke ma kyauta kuma yana ce ma shukuran har gobe. Ka je Madina ka gani. Shi zo mi kuma packet cike da madara da ayaba da shinkafa da naman kaji, ya mika maka sai shi ma shukuran. Ya gode. Shi wane ce na'am, je ka da samu sufa mutum 10 gidanka. Allah saka alkhairi ya Rasulullah, sai ya da su. Abu Zar ya ce kullum haka ake raba mu abincin dare har sai an rage abin da aka rage bai wuce mutum 10 ko ƙasar mutum 10 ba. Manzo Allah ce to ku wannan abinci gidana za ku ci. To kai mutum da kake cewa kai? Na'am. Wannan sabu sufa haka suka rayu, suna karatu suna aiki, in za a je jihadi da su ake zuwa jihadi, har komai ya tabbata kowanne cikin su manzo Allah ce to ta da sufa din, kowa ya mallaki gida, kowa ya mallaki kasuwa. Eh, na wannan bayani ne kada wani shi ma koma anguwarsu gobe masallacin layin su sai ya dan wani dan keji haka ya ce to mu ne mun kan taji a sabu suffa. To wallahi yunwa za ta kashe ka Najeriya. Limamin kama me suka mai? Ladan mai asalatu haru minan nawmi kullum bai baccin kirki, me suka mai? Balle kai je ka tare ka sha mamaki. To amma ka kaidar shari'a haramun ne dukkan mu dinga tafiya kasuwa, haramun ne dukkan mu dinga tafiya wajen neman kuɗi, haramun ne. Wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa falawla nafar min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafakkahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim. Aya na suratul Tauba, ƙarshe ƙarshe daga shahin ma sai shahin ƙarshe. Allah ce bai halatta mu mai gaba ɗaya ko jihadi za ta yi duk su da ɗaya. Allah ce bai halatta a samu wasu su zauna ba zuwa jihadi ba zuwa kasuwa. Me za su yi? Da tafakkahu fi dini, za su karanci addini su fahimci addini. Wal yanzuru qawmahum idza raja'u ilayhim. Idan yan kasuwa sun je kasuwa sun dawo, yan ofis sun je ofis sun dawo, waɗannan sun karanci addini sun koshi da addini su karantar da su. To ya aka yi? Akwai wannan yanzu?
To shi ga addinin namu dai sai dai Allah ya kiyaye. Dan ba haɗa tafiya da susar wani ce bai baya, ba ce ba baya, zuwa ba ka ce ba ka ce bai ba. Shi sa ka ga ko wajen karantar da mutane sai ga masu karantar da dama mashirme suke yi. Ta ai bai samu lokacin da ya zo na yi karatun ya fahimci karatun ba, dan al'umma ba ta ɗauki nauyin shi ba. Sai da koron rijiya ruwan ciki ake jan na rijiya. Kana shi ma billahi lazi wa kenan a tafsirin da muke, in ba dan Allah ya rufa asiri ba. A ina yau ko kallon kuma yana ina wala da ku.
Allah shiga ta.
Billahi lazim ba dan Allah ya rufa asiri ba zan yi wannan karatun ba. Yawa ko aje wa kanshi karatu. To kana nan kana neman wanda zaka ci, sai ka tashi gaba shago ka zo kana an fi komai mara zakna ku. To mun gode wa Allah da Allah ya rufa asiri. Eh, ran da Allah ya sa muka wuce kuma to sai a nemo wanda shi kuma zai yi. Ba za a ɗauki nauyin shi ba, ya zo na karatu ya zo karantar da ku. Ƙarya kuke. Sai dai makaho ya ja makaho, ko kuma yaro ya ɗauke ya rungumi yaro. A menene? Allah ya sauke. Wannan karatun ba a fahimce shi a Najeriya ba har yau, amma ka je Saudiya ka gani. Shi zan ka zo ba, in ka zo na gaban malami a haramin Makka ko haramin Madina, wallahi kai suka ɗauka sahabi ne. Sai ka rasa ta inda karatun ke fito. Ta biye da wata sana'a fa. Karatun nan shine sana'ar, kuma jan kaya yake duk wata. Ya kai ka gano takaici ya kashe ka.
Sama na sake fara.
Wallahi malam, duk karatun ka ka zo na gaban su sai ka daina kanka. Wallahi zaka ga karatun wato sau wani turo wani yake wajen fitowa.
Kamar tarbiyya ka take.
To ba matsala sassan. Wata sai ga mutum na jan wajen 500,000 albashi. Gama yadda zai karanta hadisi bai zai zo na ba. Gama wace aya ce zai nemo ba za ta zo ba. Kullum jila kace haddace ba sai haddace shi ba. Amma mu ba shi za ga su ma malaman suke ba ku yadda kuke. To jamu je ya yi ya kuma zai imani ita kullu to Allah ka bari. An gama. To ina ku gane ko Allah sa ku ga sani. Ah, to ai kuka ciyo. Ba ku ba shi daman da zai zo na ya fahimci abin da ake ciki ba, balle ya fahimtar da ku. Ya samu shauki. Allah ya samu dace. To Allah ya ce su waɗannan fuqara alladhina usiru fi sabilillah, an kange su domin yi wa addinin Allah aiki. La yastati'una darban fil ard, ba su da daman yawa bayan kasa wajen neman kuɗi. Har ma ya hasabumul jahilu, idan jahili ya gansu sai ya ɗauki su aganiya mawadata ne. Min ta'affuf, saboda kame kai. Ba ka yake ba. Yanzu ga malam wani ba ga malam Abdullahi na hawa bakin mashin nan, kai malaman na kuɗi ke gado su. Jahili. Ba ni ce Qur'ani shi bai jahili yayi. Ko ni ce? To ga dai ayar. Inda ba ka sake da gaban da ga da kuwa ko ga ayar da muke ya saboda jahilu.
A gani ya a.
Yanzu ne gani na ɗauko Mercedes ita. Me suke cewa?
Ana jaka.
Akwai kaya, eh akwai kaya, kaji jahili. Ya ka suke cewa? Eh akwai kaya. Daga Mercedes ya samu kaya. To bari sai na hau jeep in je, me za ka ce to? In na so jeep kuma. Sai ka ce min. Allah ya tsara. Allah ce ta'arifuhum bisimahum. Su waɗannan bayan Allah na kware kana ganin su da alamunsu. Sabon manzo Allah da ka ga mutum kaga imani. Kana ganin su malam.
Mutanen mu da ba karatu, wai sai suka ɗauka wai ka ɗora goshin ka ƙasa, ka danna shi, ka danna shi ne ya baki, wai shine simehum fi wujuhihim min athar sujud. A shi ba ne ba. Hasken imani da hasken alqur'ani ne, wanda duk mumunin da ya kusanci Allah da ka gashi zaka wannan hasken a fuskarsa. Wani abokina a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina yana ban labari, shi ya ga ikon Allah. Shi me ya faru? Ya ce an gama sallar magariba ne, yana zaune a masallacin manzon Allah. Kawai wani mutum sai ya taho ya keto mutane malai, ya keto mutane, sai zo gaban shi, sai zo na bai taɓa ganin shi tun da Allah ya yi shi. Sai suka gaisa, salamu alaikum wa alaikum salam, malam muna lafiya ce. Hausa ya mai, amma da jin Hausan kasan ba ɗan Najeriya ba ne ba. Sai ce ga ta malam shi na'am. Yace daga cewa ga ta malam shi gaban shi sai faɗi, sha wakin nawa. To wannan na ya san ni. Ce na zo da littafi ne zan ne karanta kana fasara ma a masallacin manzon Allah. Sai ce to bismillah. Sai ya dinga ja, ya dinga fasara mai tun farko littafi haka gama, haka sallar isha'i. Aka ba karatu, ce to na gode, Allah ya saka alkhairi, ya kara gaba. Ce tun da Allah ya ce bai taɓa ganin mutumin ba. Shi mutum bai tambaye shi mai sunan shi ba, shi ma bai tambaye mutumin sunan shi. To shi ma da ke bashi maki, wai ya san shi malami ne, shi ne tukun. Eh, tunda ya keto mutane gaba ɗaya ta wajen shi. To wannan shine ta'rifuhum bismahum. Akwai bayan Allah mumine wanda da ganin mutum ka kasa kai wannan ba na wasa ba ne ba, domin alaka mai kyau tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Kafa kuma ta masallacin manzon Allah ba ko ake bari ya karanta da wani masallacin manzon Allah ba, sai fa da lasi. An gane? Ba kamar masallacin Najeriya ba ne ba kawai sai ce to ku ta wurin, a'a, sai an baka izini. Amma shi Allah sai bashi wannan alfarmar. Alƙiyama za ta da shi ce wannan ya karanta a masallacin manzon Allah. Allah ka samu dace. Allah ya ce menene?
La yas'aluna ilhafa.
La yasaluna nasa Ilhafa. Ba su tambayar mutane suna naci. Malaman tafsiri suka ce cewa sabbin manzon Allah ba su tambayar mutane suna naci mubalaga ce, san san ma ba su tambayar mutane, ko da naci ko ba naci ba su tambayar mutane, ba su bara. An gane? Don manzon Allah ya hana bara sai inda larura. Idan akwai larura ba yadda za ka yi, ka buga dama ka buga hagu, to faman ittara fi makmasatin ghayra mutajanifin ithmin fa inna Allah mai yo Allah da ya halatta ka ci mushe in ba yadda za ka yi, ai zai halatta maka bara in ba yadda za ka yi. Amma ka bai da bara sana'a, an gane? Ka ji can masallacin wani ma sai ya mukaddima, kai za ka ce wa zai sai tashi shi to inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi man yahdi yam kaza ka doka babban malami sai ya gama. To jama'a assalamu alaikum, ni baƙon ku ne, Allah ne ya kawo ni, na taso daga Niamey za ni Lagos, guzuri na kare, ku yi wa Allah ku taimake ni. To duk mai jama kaddama nan to wato ƙwayewa ne a bara ɗin. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa li an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki giyarsa ya je daji, fa ya hatadib, ya je yo itace ya ɗora a bayansa ya zo ya tsaida, khairan lahu min an yas'ala nas. Ya fi masa alkhairi da ya dinga bin mutane na musu mola. Allah ya baka da asuba, an dawo lafiya, in bai dawo lafiya ba na wanka kai ka san duk lambar motocin mutane, duk ya san lambar motocin mutane. Da mota ta wuce, a mota honorable ne, bari bi shi. To honorable wanka ne, ba na wasa kanin ka ne, kun yi primary tare, kun yi secondary tare, me ya ka da shi haka riƙe lambar motar shi? Iya maula. Mutanen mu na nan bila adadin maula zai musu sana'a, Zuciya ta mutu. In ba a ƙasan nan ba, ni ban ga inda mutum ke ɗan kankare ba. Na yawo da dama duniya, kuna kallon ranar. Na yawon gaskiya duniya. Bari gani naka. Yawa, na yawo a duniya sosai. Eh, dan wani matan ba shi nan ban naje Nijar. Yawa, ban da sauran ƙasashen. To duk yawon da na yi, ni ban ga inda mutum ɗan kankare zai same shi ba. Sai ya samo igiya, sai haka. Sai jama'a, assalamu alaikum. To, wa alaikum salam. Me ba? Me faru? Wannan kankare. Wato, shi da ba jira yake. Jama'a, mutuwar zuci haramun ne ga musulmi. La yasaluna nasa ilhaf. In ta kama dole sai ka roƙi mutane, to kada ka nace musu. Dan Najeriya da ke zuwa ce, to da Allah a taimaka, wallahi matata ta haihu babu ragon suna. To ragon suna farilla ne maka da hali? Kuma da matarka ta haihu wata nawa ta yi tana ɗauke da ciki? Ba notice zaka baka ba? Ko ba notice ba ne ba? To kana kallon me? Allah ka shirya da mu shi na addini. Kaga Qur'ani kenan. Ya gama yabon cewa a taimaka ko? To kuma suna kuma suke sukar mutuwar zuci. Kaga adalci kenan. Masu shi su ba da, marasa shi kuma kada zuciya ta mutu. Yanzu na sha gaya muku, yanzu ku cikin masallacin nan yanzu, Allah kaɗai san ko miloniya nawa muke da shi masallacin nan yanzu. Amma ba su samu kuɗin mare da ke ba su tashi ba. Sun zauna. Shi kuma sama kuma ba ta zubar da kuɗi. Sai ka tashi. Sile da kaɗin tashi suka shekara ɗaya ka zama miloniya, baka sani ba, kana ta kwance kwance. Hawa da nake Allah ya ba ku ba mu. Ko kaji? Kaji wannan tsinuwa kuma? Wannan kana tsinuwa kanka ne ai. Wato kai kada Allah ya baka, a ya ba su sai su ba ku. Ka dai ta sha. Allah ce la yasaluna nasa Ilhafa ko?
ilhafa.
Sai ce me?
Wa ma tunfiqu.
Wa ma tunfiqu min khairin. Duk abin da kuka ciyar na dukiya, fa inna Allah bihi alim. Allah ya san da shi. Allazina yunfiquna amwalahum bil layli, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu da dare, ce wanda wannan hari da rana, sirran wa alaniya. To yanzu duk yanayin da za ka kasance a rayuwarka, ka fitar da ɗaya da cikin guda waɗannan ne? Ko dai da rana ne, ko da dare, ko a ɓoye, ko a bayyane. Ma'ana ka ciyar a kowane hali ka samu kanka. Falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su da Allah mahaliccin su. Lada na ne yana jiranka. Hadisi a Sahih Muslim, manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da dabino ɗaya daga dukiyar halal, Allah zai karɓi dabinon nan da hannunsa na dama, hannun Allah na dama, fa yurabbiha lahu, Allah ya yi masa renon dabinan. Kan alkiyama dabinan sai koma kamar girman dutsen Uhudu. Duk tarin lada ne ya kakara. To idan ka san wannan, bawan Allah, me zai sa ka yi nawa wajen badawa? Ko da dare, ko da rana, ko da safe, ko me Allah ya bi sahabbai da shi a mutanen Madina? Wa yu'thiruna ala anfusihim,
walau kana bihim khasasa.
Suna fifita wani a kansu ko da suna da buƙata. Ko da suna da buƙata sai su ba wani. Amma mu akwai larabci ma na shaidan da ya jiha mana mu, wai al'aqilu man ba da bi nafsihi. Shaidan ne kawai ya leko duniya kai wannan karatun dan Najeriya sai ya dace shi da babu shi a littafi. Wai al'aqilu man ba da, wai mai hankali shine zai fara da kanshi. Ƙarya ne. Mai imani yu'thiruna ala anfusihim ne walau kana bihim khasasa. Yana fifita wani a kansa ko da yana da buƙata. Allah ya ce wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su. Jama'a, me yasa muke tsoron mutuwa ne? Dan baka sa wanda zaka tarar ba. To su waɗannan la khawfun alaihim, ba tsoro a gare su, su nufi lahira kai tsaye. Wala hum yahzanun, ba bakin ciki a gare su.
Akan 'ya'yan da za su bari a duniya da zuriya, Allah zai kula da su. Ba wanda zai kula da 'ya'yan wani Allah bai kula da nashi 'ya'yan ba. Na'am? 'Ya'yan wani ma ka kula da su, sai Allah ya kula ma da naka. Kada ka manta. Wa ammal jidaru fa kana min
غلامين يتيمين في المدينة.
Aha.
كان تحته كنز لهما.
Wa kana abuhuma annabawan Allah guda biyu aka sa suka yi wa yara marayu gini. Yanzu ko ciyaman ne aka sa ma gini, ai ka kai matsayi. Balle annabawan Allah guda biyu, Annabi Musa da Khidr, za su wuce, aka ce ga bango na ya faɗi, ko daga ginin nan. Ƙarshe aka ce ai dalili wannan bangon na yara ne marayu guda biyu a cikin garin, ubansu mutumin kirki ne, dukiyarsu na ɓoye ƙarƙashin wannan bangon. Kaga tun da ubansu ya yi kirki yana raye, to su ma an musu kirki yanzu. Kuma kan ne ba wa ya musu kirki? Annabawan Allah. Ka kula da 'ya'yan mutane, kaga Allah bai kula da naka ba. Amma abin da ke kashe ɗan Najeriya shi ramin kura ne da yake kada ya rashin wahala, sai sato kuɗin mutane ya ta tarawa, ya ta tarawa, kada ya rasu wahala, ya ki alkhairi, ya ki taimako, kada ya rasu wahala. Kai kana yaudarar kanka ne. Raba bawa da wahala aya ce a ƙasa Hausa. To ba aya ba ce ba. Duk abin da ka tara, in Allah ce ɗanka sai ya wahala, sai ya wahala. Kuma mu da iyayen ba su ban mana kullum ba, da Allah bai nemi da wahala, mun wahala ne? Na? Ba mun wahala ba. Ka ɗauki darasi. Iyayenmu ba masu kuɗi ba ne ba, ba masu gwamnoni ba ne ba, ba masu kansaloli ba ne ba, suka mutu kuma Allah bai sa mun wahala ba. To kai da kake tarawa din, baka sadaka, baka kyauta, har akwai da ake mai shaida, kowa ba da shaida shi. Eh, babbar kyautarsa 2,000 ce, 2,000, kuma yana da miliyoyi, amma ya ma kyauta ta ƙarshe ya gudu malaji 2,000. Idan na fa nan kyautar, kaga Malam Abubakar nan alwasiya, ko shi zai baka kyautar 2,000, ko baka ya ko shi zai baka kyautar 2,000 na to kai ne kara. Allah ya sauwaƙe. To ina ganin za mu za kana insha Allah ta'ala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala kai mu gobe kuma za a shiga jari hujja. Eh, jari hujja ba su waye jari hujja? Masu cin riba. Eh, kun san wani gwamna ma ya ce yanzu mutanen jihar shi ma za a dinga shiga gida, in kana da kujeru masu kyau za ka bi harajin kujeru. Eh, wani gwamna na nan yanzu shirin da yi yanzu kenan. Eh, in kana da kujera mai kyau za ka biya haraji. Yawwa, kujerar cikin gida kiwa sai ka biya haraji don tsabagen jari hujja. Allah ya sauwaƙe. Wannan ya ce kamar kwana nawa ya kamata mutum ya ringa sauke Alƙur'ani a wannan watan? Fattakullah masa datun. Idan sau ɗaya za ka iya saukewa kullum izihi 2, karatu mai kyau yayi. In sau biyu za ka iya saukewa kullum izihi 4, karatu mai kyau yayi. In sau uku za ka iya saukewa kullum izihi 6, karatu mai kyau yayi. In duk sati za ka iya saukewa yayi. Ka dai tabbata ka karatu mai kyau. Wannan shine. Malam, menene hukuncin musabaka a addini? Domin na ji su malamai na cewa bid'a ce. Eh, to wannan mun daɗe da wuce wannan tasha ko? Ya daɗe da wuce wannan tasha. Mu ma manta da wannan topic din mu. Don masu cewa bid'a ce, su ƙoƙari suke su kare bid'a da suke yi. Eh, to ai kuma kuna bid'a. Kaga ya yarda shi dan bid'a ne.
Tintin.
Eh, ya yarda shi dan bid'a ne. Ai kuma kuna musabaka. Kaga shikenan. Saboda musabaka bid'a ce shi a wajen shi. Wanda manzo Allah kan sa sahabbai ma su yi musabaka da dawakai a garin Madina, ba ma Alqur'ani ba. Allah ya sauke.
Malam, ina neman ƙarin bayani game da lokacin da ya kamata mutum ya fara kabbara wajen tilawa Alƙur'ani. To magana kabbarorin nan akwai zantukan malamai ba a kai shi. An gane? Wani suna ganin ma bai inganta ba. Wani suna ganin ya inganta ba dai to ali malaji malaji da ya kanan dai. To amma yanzu a yi ma dai da ƙarshen suratul duha ke farawa. Na maka da suratul duha sai ka kabbarorin ka karanta alam nashra, ka kabbarorin ka karanta menene watini, ka kabbarorin haka kai nasi in za ka yi ɗin. Now ya matsayin sujjada tilawa, wajibi ne ko sunna? Saboda za ga wasu na yi, wasu kuma ba su yi. Sujjada tilawa sunna ce mai ladan gaske, ba wajibi ba ne ba. Inda za ka karanta innal ladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, ka wuce baka sujjada ba kai laifi ba. Amma idan kai kuma akwai lada mai gwabin gaske, domin da kayi shedan sai fashe da kuka, sai ya ta a guje ya ce shi ya bani ya lalace. Jama'a, sa shedan kuka akwai lada ko babu? Yawwa, Allah ya samu dace.
Sai wani
Eh, me ya ce?
Cewa ita ce aka biya mata Makka.
To.
Ta je za a fara aikin haji, sai kuma al'ada ta zo mata. Ya za ta yi?
Kun ji an biya mata Makka, ta ji za ta fara aikin hajji sai ga jinin haila. To me matsala kuma? Ba matsala ai, ba kanki faru ba. Aisha ma ta tawo aikin hajji ta fara jinin haila da manzon Allah, dan ƙarancin shekaru ta dinga kuka. Masu ke yarinya, me aka yi? Yo ai jini ne sha'au isna yi kulla shay'in illa tawafa bi bait. Duk abin da mai aikin hajji ke yi ke ma ki yi, banda tawafi a Ka'aba. Sai ki je aikin hajji jini ya zo miki, ba matsala. Duk abin da ake yi, duk inda ake hawa ke ba ki hau, duk inda ake sauka ke ba ki sauka. Sallah da dawafi ne kadai ba za ki yi ba. Idan jini ya ɗauke kika wanka sai ki yi su, an zo na lafiya, ba matsala. Allah ya samu dace. An sa Allah. Eh. Sujjada tilawa ba dole sai suna da Allah zai yi ba, ai ba sallah yake ba, ba dole ba ne ba. Duk karatu na Sahih Bukhari. Na'am. Na'am.
Na ba malam, wani abu da na ji na haushi game da wani yaro shi ma matashi.
Na'am.
Ina ji yaron nan duka da ya wuce shekara 30. Wai shi ma neman taimako yake, wai ya tun daga mai ruwa ƙasa. Ko da na neman taimakon motar za ta kai shi Kaduna, bai samu ma motar za ta ɗauko shi daga mai ruwan ba, ya tafi a ƙasa.
Na'am.
Ya zo nan kudu, a nan kuma nan da yake neman kuɗin wanda zai kai shi Kaduna.
To me yasa ya bawo mai ruwan?
Shi ne ma na gani.
Tun da bai da kuɗin mota.
Wai a ƙasa ya tafi.
Ko ji karatun wai Kaduna za shi daga mai ruwa. To shine ya tawunto a ƙasa. To sai ce wa ce fito daga gida? Qur'ani ta yi wata zawadu.
Inna khayra zadi taqwa.
Tafiya a nemi guzuri. So irin wannan abubuwa din malam, mutanen mu da Allah da shi kiyaye. Abin zai baka kunya, wani kai da cika san ƙarya yake. Yanzu tara mun je, na manta abin da ya kai ne low cost. Sai kaba zai sallar lasar a masallacin low cost. Can wannan fa na dutse mai. Muna gama sallah sai wani ya tashi. Jama'a assalamu alaikum. Ya taho daga Sokoto ne za shi Kaduna. Shine kuɗin motar shi ta ƙare. To sai na kasa ganewa. Sokoto ne ga hanyar ta nan, ga hanyar Kaduna can. To ya aka yi ya ta yi low cost neman taimakon zuwa Kaduna? Ka kai da ba ciki ka ko kan ma ce akwai kai da ciki. Masallacin kwana da kai ganin nan namu, mutum sai ce ya taso daga Kano za a yi Sokoto, ya zo neman fi sabilillahi. To ya kai ya san gwamnan zaɓe masallacin ba da cikin lungu yake, wani kuma da asuba ba zai zo. Su mutanen mu da Allah ya sauke ne. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu kuma binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu kuma guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iyawa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasadan mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.